Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta bai wa 'yan takarar shugaban ƙasa daga yankin Arewa cewar su jira har zuwa shekarar 2031. 'Yan sanda a Katsina sun kuɓutar da matafiya 20 yayin da masu garkuwa suka yi nufin garkuwa da su. Rundunar 'yan sanda a Kaduna ta kama masu safarar kayan wato makamai mutane biyu tare da bindigu ƙirar AK-47. Dillalan man fetur a Najeriya sun ce an samu ƙaruwar siyan mai tun bayan da matatar mai ta Dangote ta rage farashin mai da take siyar musu. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce jihohi 32 ba su samu masu zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare ba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Yau dai muna Litinin 7 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS ta ce a shekarar 2024 da muke ciki jihohi 32 ne suka rasa masu zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce a watannin taran farko ba su samu labarin jihohin sun samu masu zuba hannun jari daga ƙetare ba. A watanni huɗu na kashi ukun shekarar da muke ciki, Najeriya ta samu kashi 51.90 na masu zuba hannun jari daga ƙetare. Sai dai an samu ƙarancin masu zuba hannun jarin la'akari da watanni biyu na kashi biyun shekarar da muke ciki. A watanni huɗun farkon shekarar, Najeriya ta samu dala biliyan 3.3 yayin da ta samu masu zuba hannun jari na dala biliyan 2.6 a watanni huɗun na biyun shekarar. Sai dai an samu faɗuwa inda ya koma dala biliyan 1.2 a watanni huɗu na kashi ukun shekarar da muke ciki. Ƙididdigar ta nuna a watanni tara na shekarar 2024 Najeriya ta samu masu zuba hannun jarin da ya kai dala biliyan 7.1. Idan kuwa aka kwatanta da shekarar 2023 baki ɗayanta dala biliyan 3.9 aka samu. Jihohin da suka samu masu zuba hannun jarin daga ƙetare sun haɗa da Legas, Ekiti, Enugu da Kaduna da babban birnin tarayya Abuja. Dillalan man fetur a Najeriya sun fara dakon mai kai tsaye daga matatar mai ta Dangote. Wannan dai ya faru ne bayan cimma matsaya da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu. Dillalan sun ɗauki miliyoyin litar mai daga matatar mai zuwa yanzu. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN Chinedu Ukadike shi ne ya tabbatar da haka, wanda ya ce sun fara dakon man tun a ƙarshen watan Nuwamba. Ya ce wannan na daga cikin matsayar da aka cimma tun a baya bayan zaman da suka yi tsakaninsu da matatar. Ya ce sun fara dakon man kai tsaye daga matatar mai ta Dangote ta hanyar kamfanin MRS Oil. Sai dai ya musanta batun ko akwai wanda ke tsakani sakamakon suna karɓar man ta hannun kamfanin na MRS. Okandike ya ce tun bayan da Dangote ya rage farashin mai daga Naira 990 zuwa Naira 970 kan kowace lita, an samu ƙaruwar masu siyan man a kasuwar. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta kama wasu mutane da suke Safarar makamai tare da wasu bindigu ƙirar gida guda takwas. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Zubairu Musa mai shekaru 40 da Nasiru Sa'idu mai shekaru 17. Dukkaninsu waɗanda aka kama mazauna ƙaramar hukumar Kankara ne ta jihar Katsina. 'Yan sandan kwantar da tarzoma ne suka kama mutanen biyu a Zaria. Mai magana da yawun 'yan sanda a Kaduna, Mansur Hassan, shi ne ya tabbatar da haka, wanda ya ce an kuma kama mutanen a ranar 5 ga watan Disamba da muke ciki. A cewarsa, an kama mutanen ɗauke da bindigu da harsashi a cikin jaka bayan da aka fara bincike a kansu. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Kaduna, Ibrahim Abdullahi, ya yaba wa jami'an nasa tare da buƙatar al'ummar jihar da su ci gaba da sa ido a kai tare da gaggawar sanar da jami'an tsaro. Masu kallo da sauraro, kai tsaye kuke kallon labaran daga wato ɗakin labarai na Matashiya TV, inda agogonmu ke nuni da ƙarfe 12:58. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta bai wa 'yan takarar shugaban ƙasa daga yankin Arewa haƙuri da su jira har zuwa shekarar 2031. Sakataren gwamnatin tarayya, Sanata George Akume, shi ne ya bayar da shawarar, wanda ya tabbatar da cewar mulkin ba zai koma yankin ba a shekarar 2027. Sakataren ya kuma buƙaci al'ummar Najeriya da su amince a tabbatar da sabuwar dokar haraji da aka yi wa gyaran fuska. A wata tattaunawa da aka yi da sakataren a gidan talabijin na TVC, Akume ya ce manufar sanya wato sauya fasalin harajin za ta amfanar da 'yan ƙasar baki ɗaya. Dangane da tunanin komawar mulkin ƙasar yankin Arewa kuwa, Akume ya shawarci Atiku Abubakar da sauran 'yan takarar shugaban ƙasa daga yankin Arewa da su bari shugaba Bola Tinubu ya kammala zangonsa na biyu a mulkin ƙasar. Akume ya ce cire tallafin man fetur da aka yi da kuma sauyin hada-hadar kuɗin cinikayyar kuɗaɗe ya taimaka wajen daidaita tattalin arzikin Najeriya. Ya ce rusa ƙasar da aka yi an yi ne a sauƙaƙe, sai dai gyaran ana shan wahalar gaske kafin a aiwatar. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta kuɓutar da matafiya 20 a hanyar Jibiya zuwa Faskari. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Abubakar Sadiq Aliyu, shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Lahadi. Ya ce 'yan bindigan sun buɗe wa motar hayar wuta ne a daidai kwanar Maƙera da ke kan hanyar Jibiya. 'Yan bindigan ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 tare da sun buɗe motar wuta ne da nufin yin garkuwa da fasinjojin. Bayan sanar da jami'an tsaro ne kuma suka yi musayar wuta da su, inda suka kuɓutar da mutane 10. Sannan a Marabar Bangori ma sun kuɓutar da mutane 10 a yayin da 'yan bindigar suka tare hanyar Funtuwa zuwa Gusau a ƙaramar hukumar Faskari. Sai dai an garzaya da mutum guda bayan samun raunin harbin bindiga a jikinsa, inda ke kwance a asibiti yana karɓar kulawa daga jami'an lafiya. A cewar kakakin 'yan sandan a Katsina, 'yan bindigan sun gudu ɗauke da raunin harbi a jikinsu. To duka-duka wato cikakkun labaran ranar kenan, madadin kowa da kowa, musamman Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu na lafiya.